Maniyin namiji da maniyin mace kalansu daban-daban. Kowa tsakanin maza da mata Allah ya sa kowa yana da abu guda uku. Akwai mazi, akwai wadi, akwai mani. Mun yi magana su a baya. Shi maniyin namiji ruwa ne fari, yana da yauƙi, yana tunkuɗan juna, idan ya fita ana samun gamsuwa daga sha'awa, sannan lokacin fitan shi ana jin daɗi. Amma maniyin mace shi kuma ruwa ne kaman ruwan katako. Ruwa kaman ruwan katako, baya tunkuɗan juna shi. Yauƙinsa bai kai yauƙin na namiji ba. Na mace ya fi saurin fita akan na namiji, amma maziyin mace kuma ya fi yawa, mace kuma ya fi yawa akan maziyin kuma namiji. Saboda yadda Allah ya tsara mu'amala za ta kasance. Idan mutum ya gansu, mace ta ga maniyyi ya fita mata ta hanyoyin da al'adance hanya ce ta sha'awa, ido biyu, ko tana bacci ta yi mafarki wani na mu'amala da ita, to yanzu a wannan lokacin da ta tashi ta ga maniyyi ya fita a jikinta, wajibi sai ta yi wanka. Haka shi ma namiji. Allah ya sa mun gane. Wannan ita ce hanya ta fari. Wanda yake tabbatar maka kenan wanda ya istimna'i, yayi wasa da al'aurarsa, dole sai yayi wanka. Kuma ya aikata babban laifi, saboda Allah ya ce famani ibtaga wara dhalika fa ulaika humul adun. Wanda ya ƙetare iyaka bai yi aure ba, ba da kuyangarsa ba, ya biya kan shi buƙata, Allah ya ce wannan dan ta'adda ne, inji Allah. Ya aikata makeken laifi da sai an je lahira zai ga irin munin abin da ya aikata. Idan kuma ya tuba, ya yi tuba ingantacciya, ya yi nadama, ya daina, Allah ya gani, Allah ya so sai ya yafe masa. Idan Ubangiji bai so kuma sai ya bari ya je, in ya je lahira ya sa shi a wuta ya kona shi gwargwadon laifinsa, sai ya cire shi zuwa aljanna.